Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Matsatsibi na ɗaya, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Shirin da ya gabata kun ji inda muka tsaya, wato daidai inda Masharila ta ce, ai wannan matsalar taku mai sauƙi ce, ni na san hanyar da za a bi a kamo waɗannan halittu. To nan muka dakata kuma za mu ci gaba. To cikin zumuɗi sarauniyar bishiyoyi ta ce, yarinya, maza ki sanar da mu wannan hanya, domin yau saura kwana 3 waɗannan halittu su zo. Masharila ta ce, kada ku damu, yanzu dai ku bar mu mu huta tukuna, domin mun sha wahala mai yawa a duniyar su Mazalish. Nan da wani lokaci kaɗan zan sanar da ku hikimar da ke raina. Sai da su Jafar suka yi baccin sa'a 7 sannan suka farka. Farkawa suke da wuya aka sake kawo musu nau'in 'ya'yan itatuwa suka ci suka ƙoshi. Sannan Masharila ta ce a je a samo mata ɗanyar jijiyar bishiya mai tarin yawa. Nan take wata ƙatuwar bishiya ta bugi ƙirji ta ce ita ta yarda a yanki ta jijiyar. Kawai sai ta fito da jijiyoyinta aka yi ta tsinka sai da aka tara mai yawa. A sannan ne bishiyar ta faɗi ƙasa sumammiya, sai da aka yayyafa mata ruwa ta farfaɗo. Masharila ta ce, waya gwanin iya saƙa a cikin ku? Wata mitsitsiyar ta ce ita ce. Masharila ta ce mata, ina so ki ɗauki jijiyar nan ki saƙa min raga mai ƙananan ƙofofi kuma mai girman gaske, kuma ki mata mariƙai guda 4 a ƙarshen bakunanta. Aƙalla ina son ki raga guda 1000. Mai tsitsiyar bishiyar ta ce an gama. Nan take ta zauna ta fara aiki. Aiko a cikin rabin sa'a ta kammala abin da aka umarce ta. Ko da ta gama sai Masharila ta dubi sarauniyar bishiyoyi ta ce, to kin ga waɗannan abubuwan da su za mu yi amfani mu lulluɓe waɗannan halittu. Muna ɗaure su a jikin duwatsu. Ko sun fesa wannan raga wuta ba za ta ƙone ba saboda danshin ruwan da ke jikinta. Ko da jin haka sai mamaki ya kama kowa a wajen. Sarauniyar bishiyoyi ta ce, haƙiƙa wannan yarinya kin cika mai basira. Tabbas wannan hikima taki za ta yi aiki sosai. Kwana 3 na cika sai ga waɗannan halittu masu kan batoyi da fuka-fukan jemagu sun iso, sai shawagi suke a sararin samaniya. Suna feso wuta tana ƙone bishiyoyi. Nan da nan jejin ya hargitse gaba ɗaya, bishiyoyin suka yi ta guje-guje da iface-iface. Idan mutum na wajen ya ga yadda rayukan bishiyoyin ke salwanta, dole ne ya tausaya. A wannan lokaci sai su Jafar tare da wasu manyan bishiyoyi suka ɓoye a cikin kogon dutse ɗauke da wannan raga guda 1000. Sai da suka bari halittun nan sun fara sakkowa ƙasa-ƙasa, sannan suka yi fitar burgu suna lulluɓe su da wannan raga ta hannunsu, sannan kuma sai su ɗaure su a jikin duwatsu. Duk suna yin haka ne cikin zafin nama da sauri. Kafin a jima an kama halittun sama da guda 900. Sauran kuwa duk sai suka tsere. Waɗanda aka kama ɗin sai suka kasa ceton kansu daga cikin ragar nan, suka yi ta ruri suna feso wuta amma a banza, don ba su samu damar kuɓuta ba. Ko daga nan abin da ya faru sai gaba ɗayan bishiyoyin garin suka rugo suka hau tsalle-tsalle da waƙe-waƙe don murna. Sarauniyar bishiyoyi ta zo gaban Masharila ta tsaya ta ce, yanzu ya zame da waɗannan halittun da muka kama? Masharila ta ce, haka za ku bar su su ta zama a cikin ragar nan har yunwa da ƙishirwa su kashe su. Nan fa bishiyoyi suka yi ta godiya ga Masharila da abokan tafiyarta. Bayan an natsu sai Jafar ya dubi sarauniya ya ce, yanzu ya za a yi mu fita daga wannan garin naku mu shiga wani? Ko da jin wannan tambaya sai sarauniyar bishiyoyi ta dubi wata basamudiyar bishiya ta ce, ya ke Kalbaladu, na umarce ki da ki fitar da su daga birni na. Tana gama faɗin hakan sai ta zuro rassanta ta suri Jafaru, Elisa da Masharila da kuma Gulzum ta sama da su, sannan ta wangame bakinta ta jefa su a ciki. Kawai sai su Jafaru suka ga an watso su cikin duniyarsu ta kundin tsatsuba. Har yanzu shafi na 13 ne a buɗe. Gaba ɗayansu suka dubi juna kamar waɗanda suka farka daga mafarki. Jafaru ya ce, kai, amma fa wannan shafin na 13 ya zo mana da alheri, domin ba mu sha wata wahala mai yawa a cikinsa ba. Elisa ta ce, ƙwarai kuwa, ai sai ka buɗe mana shafi na gaba. Babu mamaki mun fita kenan daga cikin wahala. Taron Masharila ta tari numfashinta ta ce, waye ya gaya miki cewar mun fita daga wahala? Ina tabbatar muku da cewa yanzu ne ma za mu fara shiga wahala. Duk wanda aka sha a baya sharar fage ce. Gulzum ya ce, kun ga ba hira za mu tsaya yi ba. Aikin shekara 19 da wata 6 ne a gabanmu.
Ku yi sauri ku buɗe mana shafin gaba ko mun rage wa kan tsawon lokaci. Cikin yanayin mamaki Jafar ya dubi Gulzum ya ce, ya aka yi kasancewa sai mun shafe wannan lokacin muna karanta kundin tsatsuba? Gulzum ya ce, kai dai na ga alama da ƙiƙiyar ƙwaƙwalwa gare ka. Yanzu ashe har ka manta cewa an gaya mana shekaru 20 za mu yi muna karanta littafin, kuma duka-duka yanzu a cikin wata na 4 muke. Kafin Jafar ya ƙara cewa wani abu, sai Elisa ta yankura ta buɗo shafi na 14, inda suka yi arba da hoton wani kogon dutse. A samansa an yi rubutu kamar haka: wannan kogo kogo ne na masifa da bala'i iri-iri, an ƙirƙire shi fiye da shekaru 10,000 baya, shigo cikinsa ka sha kallo. Ko da Elisa ta gama karanta wannan jawabi a fili, sai iskar kundin tsatsuba ta fita burgu ta zuƙe su gaba ɗaya, su biyar ɗin suka zama 'yan ƙanana muni-muni suka faɗa ciki. Kawai sai gani suka yi sun faɗo cikin wani jeji mai girman gaske, babu komai a cikinsa face wani katafaren dutse mai ƙaton kogo. Ko ina ka duba a jejin iyakar ganinka wannan dutse ne, ba a iya ganin ƙarshensa. Lokaci guda su Jafaru suka mimmiƙe tsaye suka yi nazarin dutsen nan, sannan suka dubi junansu. Elisa ta ce, to yanzu menene abin yi? Abin yi kawai mu shiga cikin kogon nan, tunda babu wata hanya da za mu iya samu a jejin nan, ko ina dutse ne fa. Masharilla ce ta bada wannan amsa. Gulzum, Jafar, Mazalish suka amince da wannan shawara ta Masharila. Ba tare da wani ɓata lokaci ba suka kunna kai cikin kogon. Wani abun mamaki shine ko da shigarsu cikin kogon sai duhu ya yaye, haske ya baibaye cikinsa, ya zama nan suna ganin komai. Babu komai a cikin kogon face tsirarin duwatsu da kuma ƙananan bishiyoyi. Haka dai su Jafaru suka yi ta tafiya cikin kogon ba tare da sun ga komai ba, kuma ba su ji motsin komai ba har tsawon sa'a 4. A wannan lokaci duk sun gaji ainin, Gulzum ne kaɗai bai gaji ba. Jafar da Elisa kam har haɗa ƙafa suke suna rangaji a kan hanya tamkar waɗanda suka bugu da giya. Kwatsam sai suka yi kicibis da wata ƙatuwar rijiya wanda aka rufe ta da murfin ƙaton mulmulallen ƙarfe mai nauyin tsiya. Dukkaninsu sai suka yi taras a gaban rijiyar nan. Jafar ya ce, me ya kamata mu da rijiyar nan? Majalis ta ce, kawai mu buɗe ta, ai dama duk muna jin ƙishirwa, sai kowa ya jiƙa maƙogwaronsa. Kai, anya ku za a iya samun ruwa a cikin rijiyar nan? Ku duba fa ku gani, bakinta a bushe yake kyamas, babu alama ana ɗiban ruwa a cikinta. Elisa ce ta wannan jawabi. Ita kuma Sharila sai ta daka mata harara ta ce, ke da kin cika tsoro, to ki sani har abada matsoraci baya zama gwani. Cikin fushi Elisa ta ce, to na ji ni matsoraciya ce, tunda ke jaruma ce, ai sai ki buɗe mana rijiyar ko? Wannan kuma aikin sarkin ƙarfi ne Gulzum, inji Jafar. Gulzum ya murtuke fuska duk da cewar an yabe shi. Nan take Gulzum ya sa hannu ɗaya da nufin ɗauke murfin rijiyar, amma sai ya kasa. Mamaki ya kama shi, ya sa hannayensa guda biyu ya taƙarƙare iya ƙarfinsa ya ɗago murfin, amma sai ya kasa ɗaga shi gaba ɗaya. Nan fa su Jafaru suka cika da mamaki, domin ba su taɓa ganin aikin ƙarfin da ya gagari Gulzum ba sai yau, tun sa'ad da suka shiga cikin kundin tsatsuba. Ko daga nan abin da ya faru sai Majalis ta ce, Gulzum gafara nan ka bani wuri tun da ka kasa buɗewa. Gulzum ya ce, to ya sarkin mayu, har sai ki jarraba ƙarfin mai take a nan mu gani. Majalis ta daka masa tsawa ta ce, kar ka sake kira na mayya, tunda dai ni ba mayya ba ce, kuma na baro maita a can mahallinta. Kawai sai Mazalish ta nuna murfin rijiyar nan da ɗan yatsanta guda. Take wata siriri iska ta fito daga cikin ɗan yatsanta, haɗa ga murfin rijiyar nan sama ta ajiye shi a gefe guda. Mazalis ta dube su gaba ɗaya ta ce, ni kaɗai ce zan iya yin tsafi ya aiki a cikinku, saboda na samu tsafi na ne a cikin duniyar kundin tsatsuba, ko kuwa kun samo naku tsafin ne daga wata duniyar daban. Mazalish na gama rufe bakinta kenan, sai wasu irin halittu suka yi fitar burgu daga cikin rijiyar nan, suna wata irin ƙara mara daɗin ji wacce ka iya kashe dodon kunne. So dai waɗannan halittun 'yan ƙanana ne muni-muni, domin girmansu ba zai wuce na fara ba, amma kuma sura aljanu gare su, gaba ɗaya jikinsu hannaye ne masu zaƙwa-zaƙon farata. Adadinsu ya kai 1000, kuma gaba ɗayansu suka fito waje daga cikin rijiyar nan. Aiko nan take suka hauya kusa jikinsu Jafaru. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi musu fata-fata. Kowa ka duba Jini ne ke zuba a jikinsa, kuma jiri na ɗiba su, suna faɗuwa da miƙewa da ƙyar. Ko da Mazalish ta ga za su hallaka gaba ɗaya, sai ta tsafi suka zama hayaƙi. Hayaƙin ya shige cikin rijiyar nan, sannan murfin rijiyar ya taso daga inda yake rufe rijiyar, ya zama na halittun ban samu damar bin su cikin rijiyar ba. Sai dai suka yanye mai kan rijiyar suna ta yin wannan ƙarar tasu marar daɗin ji. Yayin da hayaƙi ya faɗa cikin rijiyar, sai ya rikide ya zama Mazalish, ya lisa Jafaru, Gulzum da Masharila. Cikin fushi Jafaru ya dubi Mazalish ya ce, "Don me za ki shigo da mu cikin rijiyar nan? Ba kya tunanin za mu iya riska abin da ya fi waɗancan halittu haɗari?" Mazalish ta kwafa ta ce, "Kash, da na san za ka faɗa haka, da na barka a can kai kaɗai. Shin baka taɓa jin an ce abin da ya koro ɓera ya shiga wuta ya fi wutar zafi ba? Ai da masifar da ka sani gara wadda baka sani ba." A daidai wannan lokaci ne kuma hankalinsu gaba ɗaya komo kan inda suka tsinci kansu. Sai suka ga ashe a tsakiyar wani ƙaton gari ne, a cikinsa ga gidaje nan da kayayyaki irin na rayuwar mutane sosai, amma kuma ba su ga koda mutum guda ɗaya ba a garin. Garin ya yi tsit, ko kukan gyare babu. Al'amarin da ya matuƙar jefa su cikin mamaki kenan. Kawai sai suka ci gaba da tafiya, su shiga nan su fita can, har tsawon sa'a 3. Sannan suka iso ƙarshen garin inda ya iyaka da gaɓar wata teku. Kwance a bakin gaɓar tekun wasu gumaka ne bila adadin masu surar ifritan aljanu. A nan su Jafaru suka tsaya suna kallon waɗannan gumaka cikin al'ajabi. Jafaru ya ce, "Kai, amma fa abin al'ajabi baya ƙarewa. Washin to ina mutanen wannan birni, kuma me suke da waɗannan gumaka?" "To wa kake tambaya? Ka san dai a cikinmu nan kaf babu mai iya baka amsa." Gulzum ne ya faɗi haka cikin ɗacin rai. Jafar ya fusata ya ce, "Wai kai me na tare maka ne a rayuwarka kake tsangwama ta? Ko mun haɗa neman aure ne?" Ko da jin wannan tambaya sai kowa ya bushe da dariya, har shi kansa Gulzum ɗin. Elisa ta ce, "Haba Jafaru, yanzu ban da daraja ta, ina kai ina yin hamayya da Gulzum? A yafi ƙarfinka ko ta ina." Majalisa ta ce, "Kun ga ba hira za mu tsaya yi ba, gara mu yi abin da zai fushe mu." Kawai sai ta nufi inda gumakan nan suke. Da zuwa sai ta hau duba su tana tattaɓa su, ko za ta ga wani abin da yake akwai raunuka a jikinta, kuma har yanzu jini bai daina zuba ba. Sai jinin jikin nata ya ɗiga akan ɗaya daga cikin gumakan. Faruwa hakan ke da wuya sai ruhu ya shiga jikinsa, nan take miƙe tsaye kururuwa yana mai zazzago harshen bakinsa wanda girmansa ya kai na ƙatuwar bishiya. Cikin firgici su Jafaru suka juya da baya suka rintuma da gudu, suka bar Mazalish nan tsaye gaban ifritin. Ta kasa gudu don tsananin razana, sai ihu take faman yi kawai. Ifritin na ya sake ta karkarewa, ya wangame katon bakinsa yana mai ruri, ya rinka aman mutane daga cikin bakinsa, sai da ya amayar da kusan mutum 1000. Sannan hankalinsa ya dawo kan Mazalish, wacce har yanzu tana nan tsaye a gabansa tana ihu. Cikin zafin nama ya kawo mata wafta nan ya ɗauke ta, ita kwa ta goce cikin zafin nama, sannan ta ruga da gudu ta nufi inda su Jafaru suke. Ifritin nan ko ya bi ta a guje, suka kasa tsere. Idan ta gudu ta gudu sai ta ga ifritin nan dab da ita yana jeho harshensa waje don ya laso ta. Kawai sai ta kwale ihu ta ƙara ƙaimin gudu. Haka da ya ci gaba da binta har suka riski su Jafaru. Ko da su Jafaru suka yi wago suka ga katon ifritin ya kusa cimma Majalis, sai suka ƙara ƙaimin gudunsu. Kawai sai wasu fuka-fukai guda biyu suka fitar da kansu daga jikin ifritin nan, ya tashi sama ya riski Majalis, ya laso ta da harshensa, sannan ya haɗe ta. Daga na ya bi su Jafaru ɗaya bayan ɗaya da ya haɗiye su. A gaban kundin tsatsuba su Jafaru suka tsinci kansu. Har yanzu jini na zuba a jikinsu sakamakon raunukan nan da 'yan munimunin aljanu suka yi musu. Kuma shafi na 14 ne a buɗe a littafin kundin tsatsuba. Nan take su Jafaru suka yanke jiki suka faɗi ƙasa kamar sumammu. Sai bayan sa'a guda sannan kowannen sai da cikin haicinsa. Yalisa ce ta fara miƙewa zaune, ta dubi kowa ta ce, "Tabɗija, amma fa wannan karan mun sha baƙar wuya." Masharila ta tsaki ta ce, "Ai inda ma wahala ce zalla babu tashin hankali, ai da sauƙi." Shi ko Jafaru sai ya dubi Mazalish ya ce, "Wai ke na ƙarfin tsawon naki ya tafi ne? Me yasa baki cece mu daga sharrin wannan ifritin ba?" Mazalish ta murmushi sannan ta ce, "Lalle yanzu na tabbatar da cewa kai yaro ne. Ai idan ka ji ana cewa ga ki gudu, to sa gudu ne bai zo ba."
Jafar ya ce, wai ina ruwan filfilwa? Ai ban san cewa Gulzum na da gudu ba. Sai sa'ad da Ifritin na biyo mu. Kafin na wai ga bayana tuni Gulzum ya wuce mu gaba ɗaya. Duk girman nan nasa da nauyin jikinsa bai hana shi gudu ba. Dan sai ya zama kamar soso akan ruwa. Gaba ɗaya aka tuntsire da dariya, shi ko Gulzum sai turɓune fuska ya ce a ransa, ina fatan daga ranar da za mu gama karanta kundin tsatsuba sai na nuna yaron nan cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Tabbas rainin da ke tsakaninmu ya yi yawa. Kafin wani daga cikinsu ya ƙara cewa wani abu, kundin tsatsuba ya buɗe kansa zuwa shafi na 15. Nan take suka yi arba da hoton wata alƙarya, a ƙasanta an yi rubutu kamar haka: wannan alƙarya alƙarya ce ta bala'i. An samar da ita kimanin shekaru 4000. Mai karatu shigo cikin ta ka sha kallo. Siririyar murya ce ta karanta wannan jawabi. Muryar na ɗaukewa iskar cikin kundin tsatsuba ta sake zuƙe su Jafar gaba ɗayansu. Kawai sai tsintar kansu suka yi a tsakiyar wani babban birni mai yawan cikowar mutane, maza da mata, yara da manya. Da inda suka duba sai su ga kowa na kera kwale-kwale, ɗan ƙarami daidai shigar mutum ɗaya. Da inda suka wuce sai dai su ga ana kallon su kawai, amma babu wanda ya kula su. Al'amarin da ya jefa su cikin mamaki kenan. Haka dai suka yi ta yawo a cikin garin har suka gaji, sannan suka samu wuri suka zauna don su huta. Jafar ya ce, kai ku tsaya fa, an ce ruwa baya tsami banza. Ina ganin zai fi kyau mu ma kowannen mu ya kera nasa kwale-kwalen, domin an ce idan ka je gari kaga kowa ya ɗaure jela a bayansa, kai ma ɗaura. Ƙwarai kuwa ka zo da shawara mai kyau, domin babu mamaki akwai masifar da za ta zo, kuma in mutum ba shi da kwale-kwalen halaka zai yi. Ba tare da wata gardama ba suka miƙe tsaye gaba ɗaya don tafiya neman kayan aikin ƙera kwale-kwale. Kawai sai suka ga wani babban mutum ya tunkaro su, yana sanye da hular sarauta a kansa. Mutane na biye da shi. Wanda zuwansa gare su sai ce, ya ku waɗannan baƙi, ku sani cewa kun ka kanku mahalaka, domin akwai masifar da za ta zo mana nan da kwana 2, da mu da ku babu wanda zai tsira da rayuwarsa sai mai nisan kwana. Cikin mamaki Jafar ya dubi mutumin ya ce, wace irin masifa ce wannan take zo muku? Mutumin ya gyara murya ya ce, ni sunana Sarki Makarin Habasi. Gaba ɗayan mutanen garin na ƙarƙashin mulki na suke. Muna da wata matsala guda ɗaya. Kimanin shekaru 4000 baya wani takadarin maridi ya taɓa zuwan mana. Ko da zuwansa sai kama gaba ɗayan mazajen garin nan ya ɗaure su tamo da sarƙoƙi. Su kuma matayenmu ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya lalata da kowace. Da ya gama wannan barna sai ya ɓace, aka neme shi sama da ƙasa aka rasa. Bayan tafiyarsa ne matayenmu suka yi ta kuka da baƙin ciki. Da ƙyar suka samu suka kwakwance mu daga ɗaurin sarƙar da muka sha. Haka dai muka rungumi ƙaddara muka ci gaba da rayuwa har tsawon wata 9. Ba mu ƙara ganin wannan maridi ba. Ko da wata 9 nan ya cika sai gaba ɗayan matayenmu suka kama zubar da jini tamkar annobar amai da gudawa. Wannan jini ya rinka yawo a cikin gari ya malale ko ina, kai ka ce teku ce ta ɓalle. Ba zato ba tsammani kuma sai jinin ya rinka rikida yana zama tsutsotsi masu girman gaske waɗanda za su iya haɗe mutum. Nan fa tsutsotsin nan suka hau yagar naman jikin mutane, aka yi ta guje-guje da iface-iface. A wannan rana babu waɗanda suka tsira face waɗanda suka faɗa cikin teku. A cikin tekun ma wasu da yawa sun mutu saboda haɗuwa da mugun halittun cikin ruwa. Waɗannan tsutsotsi ba sa iya shiga cikin teku. Daga sannan wannan masifa ta ci gaba da wakana bayan kowane kwana 40. Wannan shine dalilin da ya sa kuka muna ta ƙera kwale-kwale, ba don komai ba ne sai don mu shiga cikin teku a kansa don neman tsira da rayuwarmu. Ya ku waɗannan baƙi, gashi yanzu kun zo a rashin sa'a, domin yau saura kwana 2 rak wannan masifa ta zo. Yayin da Sarki Makanal Habasi ya zo na zancensa sai hankalin su Jafar ya tashi, suka rasa abin da ke musu daɗi. Elisa ta ce, ya kai wannan sarki, yanzu wannan irin taimako za ka yi mana? Makanal Habasi ya ce, babu abin da zan iya muku face na baiwa kowannen ku kyautar kwale-kwale. Da zarar kun ga wannan masifa ta zo sai ku ruga zuwa cikin teku. Idan kuna da nisan kwana sai ku rayu, idan ku ba ku da shi a cikin tekun za ku halaka. Yana gama faɗin hakan ne yasa aka kai su Jafar masauki, aka ba su abinci da abin sha, kuma aka sa musu magani a jikin raunukan da ke jikinsu.
Kwana 2 na cika wannan annoba ta wakana, wato matayen garin suka kama zubar da jini. Jinin ya rinka malala yana yawo a cikin garin. Ya game ko ina, sai dai kaga mutane na ta guje-guje akan jinin, kowa na ƙoƙarin zuwa bakin teku. A wannan rana har da su Jafaru ake wannan gudun ceton rai. Sai da ya rage saura kiris gaba ɗayan mutanen su riski bakin teku. Sannan tsutsotsin suka rinka ƙure mutane gudu, suna kama su, suna ga naman jikinsu suna ci. Kai ka ce karnuka ne ke walima da naman ɓeraye. Lokacin da su Jafaru suke ƙoƙarin isa bakin teku, wata tsutsa guda ɗaya ta taso su a gaba tana neman ƙure musu gudu. Gulzum ne akan gaba, sai Jafaru ne ya zamo na ƙarshe. Sai da ya zama na tsakanin Jafaru da wannan tsutsa bai wuce tazarar taku 2 ba. Duk inda ya ɗauke ƙafarsa sai kaga ƙafarta ta dira a wajen ta ciki ƙasa. Take wurin zai rami zururu kamar an haƙa rijiya. Sa'ad da Jafaru ya ga tsutsar ta kusancin masa, sai ya rinka ihu yana kiran sunan Gulzum, yana roƙonsa da ya kawo masa ɗauki, duk da cewar Gulzum na cikin tashin hankali. Sai da dariyar mugunta ta ƙwace masa ya ce, shegen yaro, sai ka san ina da amfani. To ai ni ba wawa ba ne balle na koma da baya a ƙoƙarin cetonka ai bi babu. Da yake Elisa na kan kafaɗar Gulzum ne, sai ta ji abin da ya faɗa. Nan take ta daka Gulzum tsawa ta ce, maza ka juya da baya ka ceto rayuwar masoyina Jafaru. In ku ka ƙi, na rantse da darajar mahaifina, duk sa'a da muka koma duniyar mu sai ne maka hukunci mai zafi. Ko da jin haka sai Gulzum ya fashe da kuka don tsananin takaici, domin babu abin da ya tsana a rayuwarsa sama da Jafaru. Gashi kuma yanzu an tilasta shi akan ya juya ceto rayuwarsa, wanda yin hakan na iya jefa tasa rayuwar cikin ƙila wakala. Bisa dole Gulzum ya juya da baya cikin tsananin gudu har ya riski Jafaru ya sure shi ya aza bisa kafaɗarsa kusa da Elisa. Sannan ya juya cikin zafin nama don ya ci gaba da gudu. Kafin ya juya tuni tsutsan nan ta kawo sara kawai sai ta zabtare wani ƙaton nama a diga-digin Gulzum. Gulzum ya ƙwalla ihu cikin tsananin juriya da jarumta. Ya daɗa mannewa da gudu, jini na zuba sharaf sharaf daga diga-digin nasa, amma bai fasa gudun ba. Har suka isa bakin teku, kowa ya shiga kwale-kwalensa suka miƙa cikin ruwa. Shigar su cikin tekun ke da wuya, wata irin ƙaton macijiya mai tsananin tsawo kuma mai kawuna bakwai ta taso sama daga cikin ruwan, ta rinka bugun mutane tana farfasa kwale-kwalensu. Kafin wani lokaci ta zama sanadiyar gawawwaki a kan ruwa. Lokaci guda ta wangame bakinta ta haɗe su Jafaru su duka biyar ɗin har ma da kwale-kwalensu gaba ɗaya. Su Jafaru dai sai gani suka yi an jefo su cikin tasu duniyar tare da kwale-kwalensu sun faɗo gaban kundin tsatsuba. A diga-digin Gulzum akwai wannan ƙaton rauni kuma jini bai daina zuba ba. Ko da raɗaɗi zazzogi ya ishi Gulzum sai ransa ya ɓace ce, ai tun da na shiga wannan hali a dalilin ceto rayuwar wannan yaron ban ga amfanin hutunmu ba. Gara ma mu ci gaba da shan wahala, kowa jikinsa ya gaya masa. Kafin wani ya ce wani abu, tuni aljini Gulzum ya daka tsalle ya buɗe shafin kundin tsatsuba na 16. Take suka yi arba da hoton wata guguwa, a samanta an yi rubutu kamar haka: wannan guguwa guguwa ce ta masifa da bala'i. An halicce ta kimanin shekaru 6,000 baya. Mai sauraro, shigo ciki ka sha kallo. Gulzum na gama karanta wannan jawabi a fili, sai iskar cikin kundin tsatsuwa ta fita burgu ta zuƙe su gaba ɗaya, suka zama 'yan muni-muni suka faɗa cikin kundin tsatsuba. Ya ƙarshen hikaya jarumi Nazmir da Gimbiya Luzaja za ta kasance? Shin jarumi Hubairu zai iya sake kwato Gimbiya Sima daga hannun Sarki Lomanu? Ina labarin Boka Shamharu wanda har yanzu bai fito ba daga halwar tsawonsa ta zama matsatsibi? Shin yaushe ne za a gama aikin rubutun sabon kundin tsatsuba? Shin su Bokanya Samaratu za su samu nasarar samu abubuwan da suke nema don yin galaba akan Shamharu? Wace irin masifa su Jafaru za su gani a cikin wannan guguwa? Mu haɗa cikin Matsatsibi littafi na biyu don jin ci gaban wannan labari. Daga mai ɗebe muku kewa Abdulaziz Sani Madaki. Masha Allah. A nan muka kawo ƙarshen littafin Matsatsibi na ɗaya. Allah ya ba mu ikon kawo muku na biyu. A madadin wanda ya rubuta Abdulaziz Sani Madakin Gini, mai karantowa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Matsatsibi na ɗaya, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Mai karantowa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.